Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kaftin Abbas. Wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a ranar da ya tafi Umma ta kira Abbas akan zaman Tima ita kaɗai a gida ɗin. Ta ce masa ai bai yi ba, ta ce ya yi haƙuri, Tima ai yarinya ce, kar yana biye ta akan wasu abubuwan tunda ya san ba za ta iya ba. Shi kam rufe ido ya ce da Umma a bar ta kawai. Akwai security a ciki da wajen gate, ciki da wajen gate, babu komai insha Allahu. Ya ce Umma ai kowa ma haka take zama a gidan aurenta, so ba wani abun ba ne. Umma ta so ta yi convincing ɗinsa amma Abbas ya kasa fahimtar ta, dolenta ta bar shi a kan ra'ayin shi. Kawai sai ta tura Hanna a kan su zauna tare. Tima yanzu hankalinta a kwance yake, ba ta da damuwar komai. Duk kuwa da cewa Abbas ya hana ta zuwa ko'ina, amma hakan bai dame ta ba. Ya ce ta zauna a gidanta, bai yarda ta je ko wajen gate ba. Suna zaman su da Hanna lafiya domin Hanna na taya ta surutu sosai, ta ɗauke mata tunanin komai. Don Hanna ba dai surutu ba. Lokacin zuwa makaranta sai ta tafi, in sun gama lecture sai ta dawo gida. Su yi faɗa su yi daɗi, don Hanna akwai tsokana da fita na fitan hankali. Abbas tun da ya tafi yau kwanansa 2, amma sau ɗaya tak ya kira ta. Shi ɗin ma da tunaninta ya ishe shi ne ya kira ta don kawai ya ji muryarta. Tima kuwa gaishe shi ta yi tare da tambayar shi ya ya isa. Ji ya yi muryarta ras, hankalinta a kwance lokacin da take tambayar tasa, ba ta tare da wata damuwar komai. Bai amsa maganar tata ba, sai ma ya tambaye ta ya ce wato ke ba kya missing ɗina ko? Dan ransa ya kasa yin haƙurin ba ta damu da rashinsa ba. Shiru dai masa, ba ta yi magana ba, sai dariya da take yi ƙasa-ƙasa. Sosai Abbas ya ji haushin hakan, sai ma ya ga kamar farin ciki take yi da ya bar ta a Abuja. Don haka shi ma sai ya kashe kiran kawai ya dafe kansa. Tima kam ba ta damu ba, ta ci gaba da walwalarta, ba ta ƙara bi ta kan shi ba, haka shi ma. Tana waya da su anty da momi har ma da dadinta. Haka ma maman Amal ita ma suna waya akai-akai, musamman da ta ji cewa Tima ta sake yin aure ma sai take yawan ba ta shawarwari waɗanda ba za su cutar da rayuwar kowa ba. Anty ma kullum maganarta kenan guda ɗaya, shi ne ta kula da mijinta, ta kula da haƙƙin da ke kanta, kuma ta daina rashin ji da taurin kai. Sosai maganganun su yake tasiri a zuciyarta musamman, sai dai bata san ta yadda za ta yi handling wasu abubuwan ba. Don ta fahimci yayan bauɗaɗɗe ne. Amma da ta ga ya ƙara kwana da wuni bai kira ta ba, sai abin sai ya fara damunta. Da kanta ta fahimci bata kyauta masa ba. Wasa-wasa kusan kwana 5 bai kira ta ba, sai dai Hanna ce ke yawan sanar da ita cewa ai yaya ya kira ta da tana school. Kusan kullum haka Hannan ke sanar da ita, amma idan tana gida ba ta ganin yana kiran Hanna. Kuma Hannan ba ta taɓa cewa da ita ya neme ta ba ko ya ce a gaida ta. Abin na ɗaure mata kai sosai. Hanna kuwa ba ta san cewa ba sa waya ba, da yake ba a gida take wuni ba. Sai dai ita ma daga baya ta fara yi wa Tima mitar ba ta taɓa ganin suna waya da yayan ba. Shin ba sa missing juna ne ko kuma sai a bayan idonta ake yi? Tima hmm kawai ta ce da ita. Don ita kanta zuwa yanzu ta fara shiga ruɗu. Missing ɗinsa take yi sosai. Shi kansa muryarsa, fitinar shi, touches ɗinsa da komai nasa. So ma take ta gan shi gaba ɗaya don ba ƙaramin missing ɗinsa take yi ba. Tunaninsa kullum na damunta, musamman ma idan ta je bacci da dare. Sau tari idan ta tuna da Zaransa takan ji ba daɗi har zuciyarta, inda take sai ta ji hankalinta ya kasa kwanciya. Wani sabon tsanar yarinyar take ji na tsarga mata. Hanna ma da kanta ta fahimci Tima ba daidai take ba a kwanakin nan, don ta fiye ganin ta cikin tunani. Amma da ta ga bata sanar da ita me ke faruwa ba, sai ita ma bata tambaye ta ba. Ranar da ya cika kwana 7 da tafiya, ranar Tima na kwance da dare ta kasa bacci, sai juyi take yi. Hanna har ta gama waya da Bilal ta kwanta, har ta ɗan yi bacci ta farka. Garin yin juyi sai ta ga Tima zaune idanunta biyu. Lokacin kuwa 11 da kusan rabi na dare. Ba ta yi mamaki ba, sai ma tausayin Timan da ya kama ta. Tashi ta yi ta zauna tare da dafa Timan ta ce, "Me ya faru ne? Na ga har yanzu idanunki biyu. Ba kya jin daɗi?"
Kai Tima ta jijjiga mata tare da faɗin, "Ba komai Hanna, ki kwanta abinki, ni ma yanzu zan kwanta." Tana gama magana sai ta juya ta kwanta, ita ba ta so Hanna ta san matsalar da take ciki.
Hanna kam da kallo ta bi ta, ganin ƙarfi da yaji take ƙoƙarin ɓoye damuwarta. Bayan fuska da yanayinta sun riga sun bayyana komai. Tima kam baya ta juya mata da tunanin za ta kwanta ita ma, yayin da Hanna ta bi bayan nata da kallo tsawon daƙiƙu 5. Tausayi Timan take bata ita musamman da ya kasance aurenta biyu amma har yanzu ba ta yi dace da samun farin cikin da ya kamata ba. Duk da yanzu tana mata kwaɗayin samun farin ciki da yayan, amma tana ga hakan ba zai yiwu ba, dole sai ta yi nata yunƙurin kafin nan. Don duk wacce Allah ya jarabce ta da auren miji irin Yaya Abbas, to dole sai haƙurinta ya zarce na kowa. Sai ta yi ninkin wanda kowacce mace ke yi a gidan mijinta, sannan ta ƙara da du'a'i saboda neman agajin mahalicci. Duk mijin da zai nuna maka abu bai dame shi ba, ya nuna maka ba shi da matsala da komai, bacin ba hakan ba ne a ransa, to ko dole mace sai ta tsaya tsayin daka wurin ganin ta saita hankalinsa wuri guda. Ba kowane namiji ba ne wanda soyayya ke sa shi bin duk abin da kike so. Wani shi ba damuwarsa ba ne ko da kuwa yana yi miki irin son da ya zarce na kowa ne a duniyar nan. A hankali kamar ba za ta yi maganar ba ta ce da Tima, matsalar yaya ne ke damun ki ko? Zaro idanu Tima ta yi ta ce tana daga kwancen. Sannan ta juya a hankali ta kalli Hanna, ba ta so Hanna ta san abin da ke faruwa tsakaninsu ba. Don haka sai ta jijjiga wa Hanna kai tare da faɗin, ni fa ban ce miki haka ba Hanna, please mu kwanta, dare ya yi fa. Kwafa Hanna ta yi ganin yadda Tima ke so ta binne ta a baibai bayan kowa ya ganta a wannan yanayin ya san tana tare da damuwa. Ita kanta Hanna ba ta so yin shishshigi wa lamarinsu ba, musamman ma da ya kasance mijin Tima ɗin wanta ne uwa ɗaya, amma wani lokacin idan abu ya so barin hanyar da ta dace, in kana da dama taro shi zai yi matuƙar amfani ko don saboda gaba ma. A hankali ta kuma faɗin, kar ki maida ni shashasha mana Tima, kin ɗauka ban san me ke tafiya ba ne har yanzu? Na jima da fahimtar kina tare da damuwa a gidan nan, kawai ɓoye min kike yi. Shi ya sa ni ma na ƙyale ki, kuma na san ba zai wuce matsalar yaya ba, haka ne? A'a, Tima ta ce da sauri. Hanna kuwa cewa ta yi, Allah idan ba ki gaya min ba ina fita gobe Umma zan samu in faɗawa. Na san za ta sanar da Daddy kamar yadda na san cewa Daddy ba zai yi shiru haka nan ba. Dole sai ya tambayi yaya. Kin ga ai lokacin dole ki buɗe baki ki yi magana ko? Tima da hanzari ta kamo hannun Hanna ta ce, don Allah Hanna ki yi haƙuri kar ki faɗa wa Umma. Hanna, yaushe ma aka yi auren da har irin haka zai fara faruwa? Ki taimake ni kar ki faɗa ma kowa please. Goshi Hanna ta haɗe irin boss ɗin nan ta ce, sanar da ni to, if don't want me to tell Umma about it. Baki Tima ta tura gaba ta ce, ai na gaya miki ba komai tun ɗazun. Kin tabbatar? Hanna ta tambaye ta. Kai ta ɗaga kamar yarinya ƙarama. Hanna kuwa ta ce, shi kenan to, ni ba zan Musa ki ba, amma ki sani babu abin da zai hana ni sanar da Umma gobe sai dai in ban tashi cikin rayayyu ba. Tana magana ta juya ta kwanta, Tima riƙo ta ta ce, haba Hanna, ni ce fa. Da jin haushi Hanna ta ce, ai ni ma ni ce. Shiru Tima ta yi na ɗan lokaci, sannan bayan har Hanna ta cire rai da cewa za ta yi magana. Sai ta ji a hankali ta ce, Hanna, laifi ne don ina yawan tunanin yaya? Ina jin kewarsa sosai Hanna, kuma ga shi kin ga baya ko kira na ni ma. Kuma tsoron kiransa nake ji don ban san me zan ce da shi ba. Hanna muguwa duk da haushin da ta ji ɗazun amma hakan bai hana ta darawa ba da ta ji abin da Tima ta faɗa. Tima kam tsayawa ta yi kallon ta, idanunta na tara hawaye don bata san dalilin dariyar ba. Hanna sosai ta dara son ranta, ganin Tima na zubo da hawaye ne ya sa ta ɗan tsagaita dariyar ta ce, ashe lokacin da sauri zai zo haka? Kin manta na ce miki na ki son idan kika fara sai kin fi ni, amma kika ƙi yarda? Ga shi nan tun ba a je ko'ina ba abu ya bayyana kansa. Yanzun kan ai kin yarda cewa ban yi ƙarya ba ko? Tima shiru ta yi mata, sai ma ta fara ƙoƙarin kwanciya don ta ga alama abin dariya ta zama. Har da regretting faɗa mata da ta yi. Ji take yi ba don an ce magana zarar bunu ba ce da babu abin da zai hana ta mai da maganar ta cikinta. Ta riƙe damuwarta ita kaɗai. Hanna na ganin ta kwanta sai ta haɗiye dariyarta ta ce, yi haƙuri matar yaya, tashi mu yi magana please, na daina dariyar. Tima ƙin kula ta ta sai Hanna ta dawo ta gabanta. Ta fuskance ta tare da faɗin, I'm serious, Allah tashi ki ji. Na yi alƙawarin ba zan sake miki dariya ba yanzu. A hankali Tima ta yunƙura ta tashi ta zauna. Hanna ma zamanta ta gyara da kyau sannan ta ce, kin san Allah ko tun ranar da na ga yaya ya kira na a waya Na yi tunanin ko dai bai same ki ba ne shi ya sa. Amma daga baya sai na ga ya zage da kirana ba gaira babu dalili, sai na fahimci akwai dalilin hakan. Don ba haka muka saba da shi ba. Yaya bai fiye kiran layina ba sai dai in akwai wani dalili. Na fahimci ba kwa waya ne kuma saboda ban taɓa ganin kun yi ba. Na san halin Yaya da zuciya akan abu, ko da kuwa yana son abun zai iya basarwa idan ransa ya ɓaci. Wannan kaɗan ne cikin halayyarsa. Ni kaina ban so kika ƙi bin sa ba, tunda yana son hakan ba zai taɓa cutar da ke ba. Wallahi Tima, Yaya na matuƙar son ki, tun ba yau ba na fahimci hakan. Yana ƙaunar ki da dukkan zuciyarsa, irin son da bai taɓa yi wa wata ‘ya mace irin shi ba a duniyan nan ba. Ina tunanin ko a gaba akwai wacce za ta taro ki a zuciyarsa, ban sani ba ko in wani ikon Allah ya sanya. Yaya na miki son da kowace mace take burin mijinta ya mata irin wannan son. Tima, ki lura mana yadda kike yi wa Yaya abu son ranki, wanda na tabbata ba zai ɗau hakan daga wurin kowa ba, ko da kuwa ni ce da nake autar ƙanwarsa. Yaya ba zai sarara min ba, shi ya sa ma kika ga ba na farawa. Sau tari ina mamakin yadda kuke rayuwarku da shi kamar abokan gaba. Wani lokaci kuma nakan ji kuna burge ni sosai. A hankali sai na fahimci ɓoyayyiyar soyayyar da ke tsakaninku wanda ba kowa ne ya san da shi ba. Daga zuciyoyinku sai dai ko Momi. Da sauri Tima ta ɗan buɗe idonta a kan Hanna da mamaki, sai Hanna ta jinjina kanta ta ce, "Yes, Momi ce kaɗai ta sani. Lokacin aurenku ta sanar da ni yadda ta yi farin ciki da haɗin auren. Da auren naku, take ce min ta jima da fahimtar son Yaya Abbas da ke ɓoye a zuciyarki, wanda tana ganin kamar ke kanki ma baki san da shi ba. Ta ce damuwarta Abbas ne, ba ta sani ba ko zai karɓi auren ko a'a. Ni ce nan take na ba ta tabbacin Yaya ba zai ƙi ba. Dan shi ma yana tsananin son ki fiye da zaton mutum. Ba zan ɓoye miki ba Tima, duk da na san kin fi ni sanin menene aure tunda kin yi shi har sau biyu. Amma har ga Allah kina sakaci da kulawa da mijinki. Lokuta da dama nakan ji wani iri idan na ga kina nuna halin ko in kula da shi. Mijinki ne fa, naki ne. Tima, me yasa za ki ƙi bin sa bayan kin san yana da buƙatar hakan? Zaman me za ki yi a nan ɗin tunda wanda kike zama domin shi baya nan? Me yasa kika zaɓi raba muhalli da shi? Idan ba ki kula da shi yanzu ba, yaushe kike son rayuwarki ta yi saiti? Kin fi son sai ranar da wata ta shigo tsakaninku ko kuma yaushe, Tima? Ki duba fa, duk da ransa a ɓace amma bai fasa kirana don ya ji lafiyarki ba. Ke da kanki ki duba wannan lamarin don Allah. A hankali Tima ta ce, ni kaina Hanna na ga kuskure na, kuma Allah yaya fushi yake yi da ni, ban san yadda zan yi ba, ban son fushinsa ko kaɗan. Hanna cewa ta yi, ni ma ba na so Tima, dukkanku ‘yan uwana ne kuma mafi soyuwa abin ƙaunata. Lokacin da na ji aurenku ba zan iya misalta miki irin farin cikin da na shiga ba. Ina son ku sosai, ba zan taɓa son ɗaya ya bar ɗaya ba har abada, kamar yadda ba zan so ganin baƙin cikin ɗayanku ba, ballantana na dukkanku ku biyun. Wannan laifin kin san naki ne ko? Kai Tima ta ɗaga mata, sai ta ci gaba da faɗin, so kin ga ke ya kamata ki gyara laifin. Na san Yaya ma bai kyauta ba da ya share ki, amma ke ma da naki laifin. Me yasa da kika ga baya ko kiran ki ba ki kira shi ba? Kin san wani abu ne matar Yaya? Kai Tima ta jijjiga wa Hanna alamar a'a, sai Hanna ta ce, wannan taurin kan da ke kankin nan shi ne ya haifar miki da girman kai. Zaman aure da haka kuwa baya taɓa yiwuwa. Ki saukar da wannan shirmen, ki natsu ki gyara aurenki. Ki jawo mijinki a jiki, ki kula da shi da haƙƙinsa, sannan ki dinga roƙa muku haske wurin Mahalicci. Allah Tima, ba na so ko da wasa in ga wata ta raɓi rayuwarku. Ke kanki kin san hanyoyin kulawa da mijinki, don na san anty da Momi suna ƙoƙari sosai a kan hakan. Ni shaida ce. Har da maman Amal ma Hanna, ita ma tana ba ni shawara sosai. Tima ta tare ta da faɗin hakan. Hanna jinjina kai tai ta ce, to kin gani, ashe suna da yawa masu son ganin rayuwarki cikin farin cikin. Amma abin da ke kanki ne ya hana ki fahimtar cewa Abbas ɗin nan dai yanzu shi ne rayuwarki kuma aljannarki. Dole ne ki sauke naki dan biyu ba ta haɗuwa, kin ga ke ce ƙarama a kan shi. Kafin ya zama miji a gare ki yayanki ne, kin ga dole biyayya naki ne kuma ke kaɗai. Ban da shi sai kin dage, don maza yanzu babu ruwansu, tun kafin ya je ya yi miki kishiya a waje. Ba fata ba, amma ki dage gaskiya. Hanna, please, ni yanzu ya zan yi to? Ki gaya min.
Tima ta faɗa tare da kamo hannun Hanna. Agogo Hanna ta kalla ta ce, yanzun dare ya yi, maybe yana bacci, amma ki daure ki kira shi gobe, in kin yi sa'a zai sauko. Sai ki san me za ki ce da shi wanda zai sanyaya masa rai, tunda ke ce da laifi sai ki ba shi haƙuri ki kuma kiyaye gaba. Ba komai, insha Allahu gobe zan gwada kiransa na ji. Hanna ta ce, to Allah ya kai mu ya kuma ɗaura ki a kan shi. Da haka suka rufe maganar zuwa safiya. Washegari Hanna na da lectures a makaranta, ita kaɗai ta yi breakfast ɗinta, da yake Tima babu abin da take zuwa, so ba da wuri take yi ba ita. Tare suka yi ayyukan da za su yi duka. Ɗakin Abbas ne kaɗai Hanna bata taya ta gyarawa ba, ita kaɗai take yin abinta. Ƙarfe 7:30 Hanna ta bar gidan, don 8 za ta shiga lecture. Tima da ta gama komai ta yi wanka ta yi shirin ta tsaf kamar mai zuwa unguwa, sai ta dawo ɗakinsa ta yi dialing number ɗinsa. Sai dai har ta gama ringing bai ɗaga ba. Sake kira ta shi ma still har ya yi miss call bai ɗaga ba. Take ta runtse idanunta da ƙarfi sai ga hawaye ya gangaro mata. Baya ta yi ta kwanta, fuskarta na kallon ceiling ɗin ɗakin, a fili ta ce, please yayana, ka yafe min, ka ɗauki wayata. Abbas na bayi lokacin da ta kira shi ɗin, shi ya sa bai ɗaga ba. Ko da ya fito ya ga miss call ɗin kuwa sosai ya yi mamaki, amma sai ya ajiye wayar ba tare da ya kira ta ba. Shi kansa yana rayuwa ne amma kewar matar shi na damun shi sosai. Tunaninta yana matuƙar hana shi sukuni da walwala yayin da soyayyarta ya tsaye masa a zuciya. Ko da yaushe tana cikin ransa. Abin da kullum yake fama da shi kenan tare da jin haushin rashinta a kusa da shi. Duk kuwa abun nan da yake yi mata yana yi ne da gangan, duk da cewa shi kansa hakan na cutar da shi. Amma ya nuna mata cewa bai ji daɗin ƙin biyo shin da ta yi ba ya sa ya daure ransa. Don yana tunanin idan hakan ya ishe ta, next idan ya ce su taho ba za ta masa gardama ba. Ba za ta yi mishi gardama ba ko da Daddy ya nuna bai so. Don ya san ita ba ta fiye ɓoye ƙudurinta ba. Tima ba ta tashi a kwancen ba sai ta sake gwada kiransa da niyyar daga wannan ba za ta sake ba in har bai ɗaga ba. Cikin sa'a kuwa sai ya ɗaga. Tima har sai da ta toshe bakinta don farin cikin da ta tsinci kanta a ciki. Abbas shiru ya yi yana jin yadda ta sauke ajiyar zuciya, shi ma sai ya lumshe ido ya kuma buɗewa a take. Tima a hankali ta ce, yaya. Na'am. Shi ma ya amsa ta don shi kamar wanda aka yi masa dole. Kuka kawai Tima ta sanya mai mai tsuma zuciya ma'abocin sauraro. Cikin kukan ta furta, yaya shi ne ka manta da ni ka daina kirana ko? Ya ce, ni ban manta da ke ba, abubuwa ne suka yi min yawa. Ma shi ya sa. Da sauri ta ce, amma yaya ai kana kiran Hanna, ni ce kaɗai ba ka kirana. Dan ya taƙaita zancen sai ya ce, shi kenan to zan na kiran ki, okay? Shiru ta yi masa tana share hawaye. Da ‘yar kaɗan ɗan muryarta ta ce, yaya fushi kake yi da ni ko? Sosai yanayin da ta yi maganar ya ratsa shi har ƙwaƙwalwar shi amma ya basar. Sai ma ya ce, I will hang the call now. Office zan je, see you later. Ba ta yi magana ba har ya yanke kiran, sai kawai ta bi wayar da kallo da mamaki. Lallai ta ɓata ran yaya sosai. A cikin muryarsa ta fahimci hakan don duk wasu abubuwan shi da yake yi a baya ba ta taɓa jin muryarsa a irin wannan yanayin. Sai dai abin da ta kasa ganewa shi ne haka ɗin da yake yi soyayyar da Hanna ta ce yana yi mata ne ya sa ko kuma haushin kawai ta ƙi bin sa. Share hawayenta ta yi tare da tabbatar wa kanta cewa za ta bi shi a duk yanda yake so ɗin har ta gano asalin matsayinta a wurin shi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.